Maza, ya kamata ku gane wani abu. Idan kai ne kake ta yawan kira, kai ne kullum kake maganar cewa zaka tura, zaka tura gidansu, zaka turo, tana cewa ka dakata, ka cika gaggawa, ba ta son ka. Kai ne kake son ta amma ba ta son ka. Kai ne kullum in baka kira ba, za ta kira ka ba. Idan baka tura mata hi a WhatsApp ba, ba za ta yi reply ba. Maybe sai bayan kwana 2 ma ta maka reply. Bayan hi ba ta so ma ta yi taɗi da kai. Ba ta son ka. Kai ne kake pushing kanka a gunta amma ba ta son ka. Ka gagara ganewa. Ya kamata ka understanding cewa kai namiji ne. Shi namiji a relationship shi ne sarki, mace ita ne sarauniya. Ya kamata ka gane cewa idan mace ba ta son ka, bai kamata ma a ce sai an gaya maka, sai ta gaya maka cewa ba ta son ka ba. Na sha gaya muku cewa mata ba sa gaya wa maza ba sa son su. Alamomi take gaya maka. In za ka aika gidansu, dama bata aminta da kai ba, akwai wani wanda ta aminta da shi. Ka yi haƙuri, ka cika yawan gaggawa, ai ba yanzu ba, ka bari sai kaza. Bayan an zo nan ta ce ka bari sai kaza. A'a, tana calculative ne. Wancan wanda take son tana so ya aiko. You understand? Da zaran ya aiko, an zo an san shi a gidansu, za ta fara baka attitude, za ta daina kiran ɗaukan wayanka. You understand? Idan ka ce za ka zo hira, da ce a da Allah ka yi haƙuri, yanzu babanta ma ya fara hana ta fita. You understand? Ko kuma ta ce tana karatu, ko kuma ta ce tana aiki. Wannan wayansu misali ne take baka cewa a matsayinka namiji mai wayo wanda ya zama very smart, ya gane cewa yanzu ba ta son ka, ba ta tare da kai. Amma kai a lokacin sai ka ringa damunta, ka ringa kiranta, kana tambayanta me yake faruwa, ba kya so na ne? Ka ji fa, ai wannan da zaran ka fara irin wannan halin, ka koma dan ana ce, ka koma sin, ka koma mashirmaci, ba ta ƙara ganin ka da mutunci ba, ba ta ƙara ganin ka da daraja ba. To kuma maza yawanci suna gaya min, ta zo ta bar ni ta koma gun wani, za ta aure wani, maybe aurenta ma bai wuce wata 3 ba ko wata 2, amma har yanzu tana kira. To ba wawa, ba wawa kamar mutumin da mace ta bar shi yana so ya aure ta, ta koma gun wani, kuma tana kiran shi yana amsa wayanta. Ya za ka ɗauki wayan mutumin da ya yaudare ka? Bayan ta yaudare ka ta bar ka, kuma yanzu tana waya da kai a same. Yanzu za ta ringa amfani da kai. Idan saurayin ta ya ɓata mata rai, za ta kira ka, kai ka kwantar mata. Aikinka shine, kai aikinka da ta baka shine ka kwantar mata da hankali, ka tura mata kati. Idan ranta ya ɓaci, ka kwantar mata da hankali. Wancan saurayin ya ɓata mata rai, za ta kira ka. Kai yanzu aikinka, tunda dai kai baka da zuciya, to ka ringa kwantar mata da hankali. Maza, ya kamata ku gane cewa lokacin da nake samun lokaci nake muku bayani kyauta, ya kamata ku gane cewa wannan ilimin da nake baku ɗin nan ba kowa ba ne zai baku. You understand? Ya kamata ka yi wayo. You understand? Mace ta ringa ganin ka da mutunci, amma kai kullum ba a ganin ka da mutunci. Kamar.